A wannan rayuwa da muke ciki ta ƙarshen zamani, wanda take cike da ƙalubale kala-kala, take cike da matsaloli, zunubi ya mana yawa. Kowane ɗayan mu in ya ɗora kansa a sikeli, a ce ya yi wa kansa hisabi, da wuya mutum ya iya kai labari. Kai da kanka kawai a ce yi wa kanka hisabi, domin ayyukanmu na alheri sun yi ƙaranci, ayyukanmu na saɓa wa Allah sun yawaita. Dole ɗan adam ya riƙa tambayar kansa, domin lahira gaskiya ce, mutuwa gaskiya ce, duk sai mun mutu, kullu nafsin za'iqatul maut. Sannan lahiran nan gaskiya ne, wa anna sa'ata atiyatu la raiba fiha wa anna Allah yab'asu man fil qubur. To meye mafita? Mutum yakan zama ya tambayi kansa menene mafita a wannan yanayi, don babu abin da muke gudunsa kamar wuta, babu abin da muke so kamar aljanna. To duk lokacin da zunubi yayi yawa, ayyukan da'a suka yi karanci, to akwai barazana. To menene maganin wannan barazana? Abin da zai na dan saka mana natsuwa a cikin zukatanmu, muna sa rai, ƴan uwa, babu wani abu face tauhidi. Tauhidi, domin dama shine makasudin halitta mu, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Malaman tafsiri suka ce illa liya'budun ma'ana illa liyuwahhiduni bil ibada. Allah ta'ala ya ce ban halarci aljanu da mutane ba sai dan su kadaita ni da bauta. Kadaita Allah nan, yadda da cewa babu abun bauta da gaskiya bisa cancanta sai shi kadai. Tabbatar da wannan da mutuwa akan wannan, babu wani rabo da ya kai shi. Shi yasa ma malamai a littattafa na tauhidi suke yin babi, babu man haqqaqa tauhida da khalal janna. Wanda duk ya tabbatar da tauhidi, ya mutu a bisa kadaita Allah, ko da ayyukansa na da'a sun yi karanci, kuma ko da ayyukansa na sabo sun yawaita, Allah madaukakin sarki zai yafe masa ya sa shi aljanna. Ayoyi sun yi nuni ga haka: allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sun tabbatar da haka. Ga hadisin Itban ibn Malik al-Ansari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fa inna Allah harrama 'ala an-nari man qala la ilaha illa Allah yabtagi bizalika wajha Allah. Allah ya haramta wa wuta ta ci naman mai cewa la ilaha illallah, wanda kuma ya mutu akan haka ba tare da ya warware la ilaha illallah ba. Allah ya haramta shi ga wuta. Sannan ya zo cikin hadisin Ubada ibn Samit, Allah ya kara masa yadda, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk wanda ya shaida Allah shi kadai ya cancanta a bauta masa, ya yadda Annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, ya yadda Annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, jakadan Allah ne, manzo ne na Allah, ya yadda aljanna gaskiya ce, wuta gaskiya ce, adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Allah zai sa shi aljanna a bisa duk abin da ya kasance na aiki, ko mai kyau ko mara kyau, in dai akwai wannan kudirin a cikin zuciyarsa, akwai wannan irin imanin a cikin zuciyarsa, ya mutu akan haka, to koda ya mutu akan wata aika-aika, koda ya mutu akan wani tafarki na saɓo wanda bai tuba ba, wannan tauhidin nasa zai cece shi a gaban Allah. Don haka ‘yan uwa, tauhidin nan shine kawai mafita a irin wannan rayuwar da muka samu kanmu a ciki, wanda take cike da haɗura duk ta kowace angulfa, duk ta inda ka duba sai kaga ayyukan sabo ne suka zagaye mu. Saboda haka mafita a irin wannan yanayi wallahi shine kowa ya kyautata tauhidinsa. Duk abin da zai raba ka da tauhidi, to ka falfale a guje, ka guje shi irin gudun da ake ma mutuwa. Ka yi ƙoƙari ka mutu a bisa wannan tafarkin na tauhidi. Tauhidi kuma ba yadda za a yi ka san shi ka fahimce shi, dole sai kana sauraron malamai, kana bin darussa na malamai. Ta hanyar haka ne zaka gane.